Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku a wannan channel na Farfajiyar Mata a YouTube channel kenan. Shirin Farfajiyar Mata shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi maza da mata, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje domin ganin cewa an haɗu an sabunta ko kuma an gyara abubuwa da dukkanin wasu matsaloli, da kuma duba da abubuwa na yau da kullum domin ganin cewa an samu gyara a cikinsu kuma an samu ci gaba, sannan kuma da magunguna waɗanda ba sa cutarwa da lafiya, sai dai masu ƙara inganta ta, duk domin ganin cewa an kawar da wani abu na infection waɗanda yake damun 'yan uwa mata, wani bin ma har ma da su kansu 'yan uwa mazan. So a shirye-shiryenmu na baya mun yi magana da abubuwa da suka shafi 'yan uwa maza, su ma mun bada nasu haɗin wanda za su yi. To yau za mu yi magana akan 'yan uwa mata ne, su ma mun bada nasu haɗin. Amma kafin mu yi wannan bayanin, idan yau ku taɓa shiga cikin channel ɗin namu na Farfajiyar Mata a YouTube kenan, to da Allah a daure a shiga mana subscribing, a mana like, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So 'yan uwa mata, abin da za ki yi shine wanda idan kika yi shi wannan haɗin, ke ma fa kin huce raini a wajen mai gidanki. Ko da yaushe za ki zama cewa kin zama zamzam cif cif kamar sabuwa. Wannan abubuwa da za a nema shine farko, ko da yaushe a samu kanumfari da ɗan garin bagaruwa, a ɗan zuba su a tafasa su. Kanumfarin kada a sa shi da yawa yanda za ki ji yajinsa. A saka shi kanumfari, sannan garin bagaruwa muka ce, sai a tafasa. Idan aka tafasa shi ya tafasa, ya tafarfasa ya dahu, sai ki ɗauko bahonki ki ɗan zuba a ciki. In kika zuba a ciki, sai ki zuba gishiri. In kika zuba gishiri a ciki, sai a samu kankana wannan da aka sani ta sha, sai a ɗan yanka ta a ciki ko a matse ta a zuba a cikin wannan ruwan. Sai ki shiga ciki daidai inda jikinki zai ɗauka, sai ki shiga ciki ki zauna. In kika shiga ciki ki zauna, to shikenan. Tsawon lokaci da ruwan yayi sanyi sai ki cire. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske, ya kamata a ce kowace mace tana yin sa, dan kamar yadda aka ce duk macen da ba za ta rabu da wannan, za ta dinga yin sa a kodayaushe, shiga cikin ruwan ɗumi ɗin nan na kanumfari da bagaruwa, ta shiga cikinsa a matsa kankana a ciki, to ta wuce raini, ko da yaushe za ta zamo kamar sabuwa. 'Yan uwa mata, da fatan za a gwada. So sannan kuma bayan nan kuma aka haka kuma ko da yaushe a samu ruwan kanumfari a dinga kama ruwa shi ma da shi. To 'yar uwa, wannan fa gaskiya kin zama mai capacity, haɗi ne mai capacity. 'Yan uwa mata, yauwa, a gwada, sai an gwada akan san na ƙwarai. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata. Za mu dakata a nan. Kar a manta a yi mana subscribing, a yi mana like, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata. Mu kasance da ku a shiri na gaba don jin wasu muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai.